A jiya Asabar 23 ga watan 12 shekarar 2023, Alhaji Kabiru Yahaya Muhammad, Sarkin Kudun Kangere, tare da tawagarsa wanda ya ƙunshi 'yan uwa da abokan arziki sun kai ziyara na musamman fadar Mai Martaba Sarkin Bauchi don nuna murnansu tare da farin cikin bashi sarautar Tukuran Bauchi da farko wanda Alhaji Dr. Rilwanu Suleimanu Mai Martaba Sarkin Bauchi ya bashi. A yayin ziyarar, cikin jawabin sarkin ya nuna farin cikinsa da wannan ziyarar na Tukura da tawagar nasa suka kawo masa a fadar nasa. Sannan sarkin ya kara da cewa wannan sarautar na Tukura da aka baiwa Alhaji Kabiru Yahaya Muhammad, Sarkin Kudun Kangere, ya biyo bayan hazaƙarsa ne da riko da al'ummansa da yake yi, musamman irin ƙoƙarin da yake yi na hidimtuwa wa fada kai tsaye, sannan kuma daman shi ɗin jinin sarautar ne. Sannan sarkin ya ja hankalin Tukuran da ya ci gaba da zamantowa mai riko da gaskiya da amana kamar yadda ya sansa da shi a baya. Daga ƙarshe sarkin ya karkare da sanya wa Tukuran albarka da yi masa addu'o'i na fatan alkhairi da gamawa lafiya tare da dukkan al'umman jihar Bauchi baki ɗaya. Allah ya ja zamanin Mai Martaba Sarkin Bauchi Alhaji Dr. Rilwanu Suleiman Adamu da ma al'umman jihar Bauchi baki ɗaya.